'Yar Kishiya kashi na 8. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah suka tabbata ga annabin mu Muhammad ɗan gatan Ubangiji da alayensa da sahabbansa masu bin dokokin Ubangiji da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka nake miƙo ɗimbin masoya na salama irin ta addinin musulunci. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan haɗaɗɗe ƙayatacce fitaccen littafin nan mai suna 'Yar Kishiya, wanda marubuciya Ali Muhammad ta dage ta zage damtse wajen rubuto muku shi. To wannan littafi na 'Yar Kishiya ya ƙunshi abubuwa da dama, kama daga hassada, baƙin ciki, tausayi, soyayya tsantsarta, wulaƙanci da ma sauran waɗansu abubuwan da littafin ya ƙunsa. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ta cikin wannan littafi na 'Yar Kishiya kashi na 7 mun tsaya ne yayin da muka ji cewa ba su gama jarabawar ba sai ƙarfe 2 da something. Kowannensu na farin cikin kammala jarabawar da za ta sada shi da zangon karatun makarantar sakandare. Nan malaman makarantun biyu suka shiga jera ɗalibansu cikin school bus ɗin, suka shige bus ɗin, sannan suka bar makarantar. A hanya suka dinga sauke ɗaliban makarantar a unguwanninsu. Haka ita ma Justina bus ɗin ta sauke ta a unguwarsu. Suka yi sallama da ƙawarta Rahmatullah, suna masu jin ɗacin rabuwa da juna. To a nan muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ko da ta sauko daga motar sai ta tsallako titi kai tsaye shagon Samuel ta nufo. Ko da ta ƙaraso shagon, a zaune ta same shi a cikin shagon nashi yana sauraron rediyo. Yana ganin ta ya saki fara'a tare da faɗin, "Ah, my daughter, har kin dawo?" "Eh baba, na dawo, mun gama exam ɗin." Tai magana tana murmushi. "To Allah ya taimaka ya ba da sa'a." Ta amsa da amin baba. "Baba, bara na ƙarasa gida ko?" Samuel ya ce, "To ni ma zan dawo anjima." "To baba, sai ka dawo." Tai magana tana ficewa daga cikin shagon. Gida ta nufa, ko da ta ƙaraso gidan sai ta ga ƙofar gidan a kulle. Cikin zuciyarta ta ce, to ina ta tafi har yanzu bata dawo ba? Ta samu kan dakalin ƙofar gidan ta zauna tana jiranta a nan. Ta ɗauki wasu mintuna masu tsawo a ƙofar gidan kafin Stella ta ɓullo daga wata kwana. Stella kuwa tana hango ta daga nesa ta ɗaure fuskar nan ta mau kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Tana ƙarasowa inda take, Justina ta ce, "Sannu da dawowa." Tsaki Stella ta ja ta dube ta a wulaƙance ta ce, "Sannun munafurci ba, ai tun daga nesa na hango ki kina tsira min ido kina kallo. To ni dai na fi ƙarfin ki, babu yadda kika iya da ni." Tana gama faɗin hakan ta bar ta a nan ta nufi ƙofar ta sanya mata makulli ta buɗe ƙofar gidan ta shiga. Justina da ke zaune ta saki baki tana bin Stella da ido, ita ma ta tashi ta shige gidan. Ƙofar ɗakin ta ta tura ta shiga, ta cire uniform ɗin jikinta ta sanya wani kayan. Ta zauna tana hutawa kenan Stella ta faɗo ɗakin cikin masifa ta ce, Wato ɗaki kika zauna kina hutawa, ba za ki mana girki ba kenan?" A gajiyance Justina ta ce, "Yanzun nan zan yi, na gaji ne shine nake hutawa." "Kar ma ki yi mana, ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan. Ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan." Ji Stella take ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Tana ficewa Justina ta fito daga ɗakin ta shiga kicin don ta ɗora musu abincin dare. Saboda ta san in dai Stella ta ƙara dawowa ta tarar da ita a ɗakin nan, sai ta yi mata dukan da za ta fita hayyacinta. Ko da ta shiga kicin ɗin, tuwon shinkafa ta girka musu miyar wake. Gidan kuwa ya hautsine da ƙamshin girkin nata. Tana kwashe tuwon ne Samuel ya shigo gidan. Kicin ɗin ya shigo gami da faɗin, "My daughter, yau me ake girka mana ne? Na ji gidan sai tashin ƙamshin girki yake yi." Justina ta yi murmushi sannan ta ce, "Tuwon shinkafa ne miyar wake. Idan na gama in zubo maka?" "Eh, zubo min na ci. Dama yunwa nake ji." Yana faɗin haka ya fice daga kicin ɗin. Yana fitowa daga kicin ɗin, ɗakin shi ya shiga ya rage kayan da ke jikinsa. Ya shiga ban ɗaki ya ɗauko bokitin wanka, ya shiga kicin ya ɗauko flask ɗin ruwan zafi ya juya ruwan zafin da ke cikin flask ɗin a bokitin. Ya mayar da flask ɗin ya zo ya saka ruwan zafin ya shiga wanka. Justina kuwa bayan ta gama kwashe tuwon ta zuba wa Samuel abincin ta kai mishi ɗaki. Ta fito ta ɗauki wanda ta zuba wa Stella ta same ta a ɗaki ta kai mata. Stella ta dubi Justina ta ce, "Kin kai wa Samuel nashi abincin?" Justina ta amsa mata da eh, na kai mishi. "Shikenan, zaki iya tafiya." Ta amsa mata da to. Ta miƙe ta fice daga ɗakin tana mai mamakin wai yau Mama Stella ce take tambayar ta ta kai wa baba abinci. Lallai akwai wani abin da take shiryawa. Ko me take shiryawa? Oho, wata zuciyar ta ce, ke dai babu ruwanki, kallo ne kawai naki. Da wannan tunanin Justina ta shigo kicin ɗin ta ɗauki abincinta ta koma ɗakinta ta zauna ta soma ci. Stella kuwa jin Justina.
Kai wa Samuel abincin kuma ta lura da cewa ya shiga wanka, saboda haka ta shige ɗakinsa. Nan ta buɗe farantin abincin, ta warware ƙullin zaninta, ta ɗauko ƙullin maganin da boka ya bata, ya ce ta sanya mishi a abinci. Ita kuwa Justina har ta fara cin abinci sai ta tuna da cewa bata ajiye wa Samuel watan da zai ci abincin da shi ba, saboda haka ta tashi ta fice daga ɗakin. Ɗakin da Stella take zaune take cin abinci, a nan firij ɗin yake, saboda haka ta shige ɗakin. Ko ta shigo ɗakin bata ga Stella ba, ga dai abincin da ta kawo mata nan ta fara ci, sai kuma ta bar shi. To ina kuma ta je? Ganin tambayar ba ita ce abin da ya kawo ta nan ba yasa ta buɗe firij ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko fiye wata mai sanyi, ta rufe firij ɗin, ta fice daga ɗakin. Ɗakin Samuel ta shiga, shigowar ta yi daidai da lokacin da Stella ta gama barbaɗa maganin abinci, har ma tana rufe farantin abincin. Juyowar da za ta kenan suka yi arba da Justina da ta shigo ɗakin yanzu. Ai sai ta bi ta daburburce. Wata zufa ta shiga karyo mata, domin kuwa duk a tunaninta Justina ta ganta. Cikin firgici ta dubi Justina ta ce, "Ke kuma me ya kawo ki nan?" Justina ta kalle ta kallo irin na tuhuma, sannan ta ce, "Ba komai, dama baba na dama fiye wata na kawo wa baba." Stella ta sauke ajiyar zuciya ganin Justina bata san abin da ta aikata ba. Ta amshi fiye watan a hannun Justina, sannan ta ce, "To ai sai ki tafi ko, tunda na amshi fiye watan." Stella ta yi magana tana hararar Justina. Justina kuwa ta juya ta bar ɗakin, zuciyarta cike da tunani iri-iri. Shin me Stella take shirin aikatawa haka ne take wani ɓoye-ɓoye kamar wata mara gaskiya? A yadda dai ta fahimci yanayin fuskar Mama Stella, babu alamun gaskiya a cikinta. Da wannan tunanin ta shige ɗakinta, ta zauna ta ci gaba da cin abincinta, tana tunanin abin da Stella take shirin aikatawa. Samuel Koko da ya fito daga wankan ya shiga ɗakinsa, ya buɗe wardrobe ɗinsa, ya ɗauko kaya ya sanya. A ƙasan ɗakin ya zauna yana cin abincin. Tas ya cinye abincin saboda abincin ya yi daɗi sosai. Ita kuwa Stella ta laɓe ta window tana kallon sa ya gama cin abincin. Sannan ta komo ɗakinta tana mai jin daɗi da farin cikin burinta zai cika. Haka ta zauna tana mai ɗokin ganin abin da zai faru zuwa gobe. Ita kuwa Justina gaba ɗaya ta kasa sukuni sakamakon ta kasa samun amsar tambayar da take yi wa kanta na cewa me Stella take shirin aikatawa. Washe gari Justina ta je gaishe da su baba. Ko ta gaishe su, babu wanda ya amsa mata gaisuwar tata. Bata damu ba da ƙin amsa gaisuwarta da Stella ta yi, domin kuwa dama can ba amsa gaisuwar tata take yi ba. Amma ta damu matuƙa da rashin amsa gaisuwarta da Samuel ya yi. Ta yi mamaki matuƙa da hakan ta faru, kasancewar Samuel baya ƙin amsa gaisuwarta ko da kuwa laifi ta yi mishi ne. Sai dai zai amsa gaisuwar tata sama-sama. To amma sai yau gashi ko inda take ma bai kalla ba, bari ta sanya ran zai amsa gaisuwar tata. Ta tsinkayi muryar Stella tana cewa, "Tunda ba a amsa gaisuwar taki ba, meye kuma kika tsaya kina yi mana munafurci? Ki je ki haɗa mana breakfast, sakwara zaki mana miyar alayyahu." Justina kuwa cikin zuciyarta ta maimaita maganar da cewa, "Sakwara miyar alayyahu da sassafiyar nan?" Amma a fili sai ta amsa da to. Amma ta yi mamaki da Samuel bai yi magana ba, domin kuwa duk lokacin da Stella ta sanya ta aiki mai wahala sai ya yi magana ya ce ba za ta iya aikin nan ba, sai dai in Stella ta sanya mata hannu a aikin. Amma yanzu kamar ma baya wajen. Ta dube shi suka haɗa ido, sai ya auno mata wata iriyar harara. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga cikin nashi tana tunanin wannan hararar kuma ta mecece. Stella ce ta ce, "To me kuma kika tsaya yi a nan? Ki je ki aikin da aka sanya ki mana, kin zo kin tsare mutane da idanuwa." Jiki a sanyaye ta miƙe ta fice daga ɗakin tana share 'yar ƙwallar da ta zubo kan kuncinta. Stella kuwa murmushin mugunta ta yi a ranta ta ce, "Ai dama na faɗa miki ba za ki iya da ni ba, ai kaɗan ma kika gani." Justina kuwa ko da ta shiga kicin ɗin sai ta fara aikin fere doya. Tana cikin fere doyar ne sai hannunta ya ɗan gota inda take fere doyar. Ai sai wuƙar ta yanke mata hannu. Sosai kuwa ta yanke a hannun nata. Wata 'yar razananniyar ƙara ta saki wadda ta sanya su Stella tsorata suka fito daga ɗakin. A firgice suka nufo kicin ɗin. Ko da suka shigo kicin ɗin sai suka tarar da Justina ta riƙe yatsan hannunta da ta yanke shi da wuƙa. Yatsan hannun nata sai faman zubar da jini yake yi. Wani dogon tsaki Samuel ya ja gami da nuna ta da yatsa ya ce, Ke dai an yi munafukar yarinya wallahi. Dan kin ɗan yanke hannu sai ki damu mutane da wani ihun ki na banza da wofi. Stella ma tsakin ta ja ta sarƙalo wata tsumma da ke kan igiyar shanya ta jefo mata, ta dube ta a wulaƙance ta ce, gashi nan ki ɗaure hannun naki kar jinin ki ya ƙare. Cikin damuwa Justina ta ce, mama, ba zan iya fere doyan nan ba. Na yanke sosai a hannu. Ai ko duka hannun naki kika yanke yau sai kin fere doyan nan a gidan nan. Kin ji ma na gaya miki. Ki a tunanin ki dan kin yanke shikenan ba za ki girkin nan ba? Yarinya, wasa ma kike yi da ni. Justina take faman aikin zub da hawaye ta dubi Stella da fararen idanuwanta wanda zuwa yanzu sun rikiɗe daga launin farin nan tas zuwa jajawur ta ce, to yanzu ya zan yi aikin bayan hannu na yanke? Oho, Stella ta yi magana tana taɓa baki. Samuel ne ya dubi Stella da cewa, kin ga, rabu da ita mu koma ɗaki. Na ga ana sanyi sosai. Ni idan ina ganin ta ma raina ɓaci yake yi. Stella ta yi murmushi gami da cewa, yau kuma dotan naka ce idan ka ganta ranka yake ɓaci? Samuel ya ɗan ɓata rai sannan ya ce, don Allah mu tafi. Stella ta ce, to shikenan mu tafi. A nan suka bar Justina tana ta faman kicine yadda za ta ɗaure yatsan nata. Da ƙyar ta iya ɗaure yatsan nata ta ci gaba da fere doyar tana rintsa idanuwanta saboda zogin da hannun nata yake yi mata. A hakan dai ta samu ta yi musu sakwarar miyan alayyahu kamar yadda suke buƙata, amma kafin ta gama ta sha wahala sosai. Nan ta yi musu sabon ɗin abincin, ta ɗauki abincin ta kai musu ɗaki, ta jere abincin a gabansu, ta buɗe firij ta ɗebo musu pure water ta kawo musu. Magana da Stella ta yi a yanzu ta yi matuƙar girgiza ta, hakan ne yasa ta yi saurin ɗago kanta tana duban Stella. Da suka haɗa ido sai ta galla mata gami da cewa, me kika tsare ni da idanuwa? Magana nake akan zan kai ki gidan aikatau. Ai ba zai yi mu ajiye ki a gidan nan mu zuba miki ido muna kallo ba. Ina, ai ba zai yi ba, dole ke ma ki fita ki nemo mana kuɗi, domin kuwa mun gaji da ciyar da ƙartiya a gidan nan. Haka kawai kin zo kin zauna mana a gida babu dangin iya babu na baba. Justina da ke aikin shatatar da hawaye ta dawo da dubanta ga Samuel da yake danne dannen wayar shi ko a jikin sama. Ta share hawayen da ya wanke mata fuska, ta tashi za ta fice daga ɗakin kenan Samuel ya ce, ki shirya kayan ki, yau zaki bar gidan nan, domin kuwa na gaji da ganin ki a gidan nan. Na tsani ki, bana son ganin ki. A razana ta juyo don ganin cewa anya kuwa babanta ne wanda ta sani, mai son ta mai kuma ƙaunarta mai ji da ita, yau shine yake korarta daga gidansa. Cikin rawar murya ta ce, baba, yau ne kake kora a gidanka? Ni ce fa Justina ka, ko ka manta ni ne? Cikin ɗaga murya ya ce, na kore ki ɗin. Ai nan ba gidan ubanki ba ne ko ni na haife ki? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To ki je ki nemo iyayenki wanda suka banzatar da ke kuma suka watsar. Wannan maganar tasa ta yi mata ciwo ƙwarai da gaske. Wasu hawaye ne masu raɗaɗi da yaji suka shiga kwaranyowa kan kuncinta. Duk da tana share hawayen, hakan bai hana su ci gaba da kwaranyowa ba. Kai da ganin waɗannan hawaye zaka gane cewa hawayen nan na tsantsar baƙin ciki ne da takaici. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta dube shi ta ce, shikenan na je, zan tafi, zan bar muku gidanku idan hakan shine zai sanya ku farin ciki. Na gode da karamcin da kuka yi a gare ni a lokacin da nake da buƙatar taimako. Tsawa Samuel ya daka mata gami da cewa, na ce ki fice daga ɗakin nan ko? Kin zo kin ishi mutane da surutun banza da wofi. Tuni Justina ta gigice sakamakon bai taɓa daka mata tsawa irin haka ba. Har yanzu ta kasa yarda cewa mafarki take ba mafarki take yi ba. Ganin abin da take yi tamkar a mafarki. Ganin irin kallon banzan da Samuel yake mata ne ya sanya ta tashi jiki babu ƙwari. Ta fito daga ɗakin tana rasgar kuka kamar ranta zai fita. Stella ko ta taɓa baki ta ce, ya dai fi miki alheri ki tattara ki bar mana gida. Ita ma Stella ɗaukar wayarta ta yi ta fice ta shiga ɗakinta ta danna kiran lambar wayar Talatu. Ringin ɗaya wayar ta yi aka ɗaga. Cikin zumuɗi Stella ta ce, ƙawata, ki taya ni da murna, yau matsiyaciyar nan za ta fice ta bar min gida na in sakata in wala. Talatu ta yi murmushi ta ce, ki ce yau kwananta ya ƙare a gidan nan. Ke dai bari, ai bokan nan ya iya aiki. Stella ta yi magana tana dariya. Murmushi Talatu ta yi sannan ta ce, ai boka Tindauɗau ya iya aiki, gashi baya wasa a kan aikinsa. Yanzu ba gashi nan har ya cika miki burinki ba. Yau shegiyar nan za ta fice ta bar muku gidanku, ke da mijinki ku yi yadda kuke so. Stella ta saki wata dariya mai sauti sai kuma ta gimtse bakinta saboda kar a jiyo ta, tace, kin ga yau zaki zo ki ɗauke ta ki tafi da ita mu jefar da ƙaya mu huta. Talatu ta ce, ni kuma in ɗauki ƙaya in kama wahala ba. Ta ƙarashe magana tana dariya sannan ta ce, yau zan zo na ɗauke ta da sassafiyar nan.
Da sassafiyar nan kuwa zuwa gobe mun bar garin nan tare da ita, ba za ki ƙara ganin mai kama da ita ba ma, balantane kuma ita ɗin kanta. Yanzun nan zan taho. To sai kin zo, Stella ta yi magana tana yar dariya, kana ta kashe wayar. To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya ta cikin wannan littafi na Kishiya, wallafa marubuciya Aliyu Muhammad. Sai ku kasance tare da mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan littafi. Wannan littafi na Kishiya za a dinga sake muku shine a YouTube channel namu mai suna Murya Arewa TV a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma za a dinga sake muku shi a group namu na WhatsApp mai suna Rahama Ali Muhammad Fans da kuma Rigar Mutunci. Za a dinga sake muku littafin a cikin waɗannan group namu na WhatsApp a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Ga masu buƙatar shiga Rigar Mutunci group namu na WhatsApp, sai su tuntuɓe mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 08030589214. Ga masu buƙatar shiga Mali Muhammad Fans group namu na WhatsApp, sai su bibiye mu ta wannan namba ta WhatsApp kamar haka: 09043392718. Ga masu neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari, sai su tuntuɓe mu ta wannan namba kamar haka: 08135502922. Ni ce taku Rahama Ali Muhammad, mai son kasancewa a tare da ku a koda yaushe. Ku kasance tare da ni. Na gode.